Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farar leda, farar leda, farar leda, farar leda. Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farar leda, farar leda, farar leda, farar leda.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki. Amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Faiza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye ba ne.
Gaskiya Hafsa kina da matsala, to yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba situwa a kai.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ko kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san babu baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba, don Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Shirin zai dinga zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Daga ina kike? Ina kika je kika kwana?
To uwata. Ta ajiya ta aka baki?
Ni kan gaskiya ba zan ci gaba da zama da mutumiyar banza a cikin gidan nan ba, ki tattara kayanki ki tafi.
A'a. Akan wane dalili zaki ci tattara kayanta ta bar gida? To ki sani ita ɗaliba ce a makaranta ta kwana.
Me da tabbacin ka na cewa a makaranta ta kwana, kuma me yasa kake goya mata baya?
Ki sani shi fa zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Kuma aure da zargi haramun ne. Bai kamata a ce kina zargina da ni da ita ba. Zaman aure muke yi da ki. Safina, yi haƙuri ki shiga ɗaki, ke kuma shige ɗaki mu je.
Kada ku yi mana shiru da Allah. Allah ya taimake ku. Wallahi lokacin da nake neman ku da na gan ku, da rashin mutuncin da zan muku, Wallahi dallahi da kowa sai ya gane kuransa. In ban da hauka da rashin tunani, da kuna da nutsuwa da hankali, kuna yin sana'a ku da mutunci, amma yanzu ku koma cuta, kuna bi mutane kuna karɓar kuɗinsu kuna musu cuta. Ni za ku zo ku cuta har gida? To Allah ya taimake ku, na rantse da girman zatin Allah. Saboda ni kallon ma da nake muku ina jin gaba ɗaya kun koma shaye-shaye.
A haɗa Allah bai.
Ranka ya daɗe. Wallahi.
Wallahi ko gwara ba ma ci.
Wallahi ranka ya daɗe, ko ta gargaja ba ma sha. Kawai talauci ne ya samu a cikin wannan halin.
Mai bayani.
Duba muka yi aikin ƙarfi ma ba samuwa yake ba ranka ya daɗe. Wallahi Allah shi ne nan duk muka shiga cikin wannan halin.
Ka tala kai mana shiru Allah. Ana magana da mutane kana sa mutane baki.
A ni rabi ne da mu.
To yanzu kuma in tambaye ka, saboda fatara da talauci sai sa ku zama 'yan damfara, macuta, azzalumai. Ku dinga cutar mutane kuna damfaran su. Ku ba kwa tunanin akwai kuma prison? Ku dinga zama kuna tunani da hankalinku mana. Shi talauci ai ba hauka ba ne. Duk abin da kaga ya zo ya samu bawa rabansa ne. Ba wani abin da ya isa ya samu bawa wanda ba rabansa ba ne. To ina so ku sani, kuma ina ƙara jan kunnen ku da haƙuri da rashin sa tazarar su ƙalilanci. Idan mutum ya yi haƙuri da yadda Allah ya shi, sai ya ga ya samu buɗi. Idan kwa kace ba za ka yi haƙuri da yadda Ubangiji ya ajiye ka ba, to duniya ka dinga ganin ta jima, ka dinga shansa kamar ba gobe.
Yalla bai, duk abin da ka faɗa mana wallahi gaskiya ne. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba za mu ƙara cutan wani ko mu zalunci wani ko mu saka wani a cikin wani hali ko kuma da wani ba. In Allah ya yarda.
Ka ringa bayanin mun samu sana'a.
Za mu yi ƙoƙari mu tsaya a yanda Allah ya aje mu. Eh, don mu tsira da mutuncin mu.
To, ai ko ku tsaya ma ko kar ku tsaya, jiki magayi ai. Shi daman abu biyu ne, ko kai gaskiya ko kai ƙarya. Idan kai gaskiya ka ga daidai, idan ba kai ba duniya ma za ta bi da kai. Dala ku ce kuma gudu Allah. Kai ji dan Allah. Sai ka ce kadangaru ko kuma kadandoniya, kai jube su dan Allah dan annabi.
To dama zo mu zauna zo mu saɓa ne. Antini a iya zamana a gidan nan in dai na ɓata miki rai ki haƙuri. Ni ma kuma in kin ɓata min na yafe miki. Tafi da na gode da irin karrama da kamar Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi babu komai Safina. Mun gode sosai. Ai ke ma mutum na kirki ce. Allah ya kaddara sado mu. Kuma Allah ya ba da sa'a bisa abin da kika zo nema a garin nan.
Amin tafi da. Anti kin yi shiru baki ce komai ba.
Ai ni babu abin da zan ci sai dai in ce Allah ya raka taki gona. Ni kan na yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Zuwan ki gidan nan ba alkhairi ba ne tunda na gani ma kike ki lalata rayuwar mijina.
Ke saurara haka dan Allah, na fuskanci jahilci da rashin wayewa yana damun ki. Wallahi kin yi sa'a nan dai zan bar gidan nan, banda haka da sai na yi soyayya da mijin naki. Amma duk da cewa zan bar gidan, ba zan yanke hurɗa da shi ba. Za mu ci gaba da mu'amala in ya so sai in ga duk tsiyar da zaki.
Aiko wallahi baki isa ba, ya za a ki zo har cikin gidana ki ce zaki soyayya da mijina? Wallahi ƙarya kike, kin taro mat mu zuba ni da ke mu gani. Ke din banza ke din wofi, wallahi baki isa ba. Zaki ga bala'in da za a yi.
To me zaki? Me za a yi? Babu abin da zai faru.
Wallahi ko za ki ga abin da zai faru. Wallahi za ki ga abin da zai faru. Ai wannan renin wayo ne, na rantse da girman Allah.
Kin san halin inda sabo ai an saba.
Kai ba. Kun ma raina mun hankali wallahi, bari ku ga in je in zo.
Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban.
To Safana, Allah ya tsare ya kaddara sado mu.
Amin tafi da nagode, sai mun yi waya.
Zaman haƙuri da ƙuntata, rayuwa ta duniya ba ta tabbata.
Farin leda, farin leda. Amira, ya naga kin fito, ina zaki je?
Gidan ubana zan tafi, wallahi baran zauna a gidanka ba.
Saboda me ba za ki zauna ba? Ko wani abu ne ya faru?
A gaban ka fa yarinyar nan tace ba za ta daina mu'amala da kai ba. Kuma kai shiru baka ce komai ba. Hakan iya tabbatar min da cewa kuna cin amana na.
Wallahi tallahi ba haka ba ne. Kawai zargi kike yi. Babu komai tsakanina da wannan yarinyar. Kawai tsabar kishi ne kike yi.
Kai, ni fa ba ni daɗin bakin da raka min wallahi shi na yi bincike. Na tabbatar da gaskiyar al'amarin, sannan zan ci gaba da zama da kai. Ka ɗauko kwaɗo ka rufe gidan nan, kada ɓarayi su shigo su kwashe mu.
Injiniya, injiniya. Sarkin aiki, sarkin aiki. A'a.
Yalla bai, yalla bai.
Kwana biyu, injiniya.
Wallahi lafiya. Ni ma na ɗan yi aiki a nan gidan ne, sai na manta jakata, shi na da na ɗauka.
Ai injiniya, har na fita na kai bakin kasuwa na manta ban ba da kuɗin cefane ba, zan koma in kaiwa mai ɗaki na. Yawwa injiniya, dama ina son tambaye ka. Ya maganar kes ɗin gidanku ne na family? Ice ko dai tun daga lokacin da mai unguwa ya sasanta babu wani matsala.
Ito, tun daga ranar da ba ƙara samun tashi hankali a tsakanin matanmu ba, amma dai gaskiya ina tsoron wani abu.
Injiniya, me kuma kake jin tsoro?
Ka san fa mai hali baya fasa halinsa. Ran nan na wuce, na ga Aisha ƙanwar Lado da farar leda sun keɓe gefe guda suna kuskus. Allah dai ya sa ba wani shirin makircin suke kulla ba.
Ta lalle wannan yarinyar Aisha ba ta jin magana, kunnen kashi ne da ita. Shi kuma farar leda, maganar gaskiya annoba ne a cikin wannan unguwar. Domin in dai bai bi wannan unguwar ba, to ba za mu samu zaman lafiya ba.
To ai barin gaya ma wani abu, in ba dan zuciyar musulunci ba, wallahi sai mun haɗu mun masa alƙunut a masallaci, sai dai kawai a waye gari a ga ya mutu.
Ai wannan ba sai an yi alƙunut ba. Ai mai tsinannen duka wanda ba zai iya tashi ko ba zai ma samu damar da zai je yi gulma ko kuma ya je isa ido akan wani abu ba. Sannan mu karya kafafunsa yanda motsin ma ya tashi ya je din ba zai iya ba.
Bari in gaya maka wani abu, in dai farar leda zai ji shi yana numfashi, to wallahi ko da ja ciki sai ya ji ya kulla munafunci. Kuma mutuwarsa ce kaɗai zaman lafiyarmu a wannan unguwa.
To aiko injiniya, za mu yi addu'a Allah ya ɗauke shi daga cikinmu. Wallahi sai dai wayi gari kurin ya ji ana ma rabbuka ma rabbuka ya ware.
Farar leda
Injiniya, injiniya.
Na gode Allah bai, na gode Allah.
Ba abin da za a samu na injiniya.
wanda ya yi shi ba zai tozarta ba.
Sai kai.
Farar leda, farar leda, farar leda, farar leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban, ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban mulkin Allah ya ɗauko ya aje shi a
Unguwa za a je ne?
Wallahi na ji daɗin haɗuwa da kai, da ko ba mu haɗu da kai ba ma, duk inda kake zan neme ka.
To lafiya kike son gani na?
Wallahi lafiya kenan ba lafiya ba, yaji ne zan tafi gidanmu. Kuma ba zan koma gidan tafi da ba har sai na kammala wani bincike.
To wani irin bincike kuma zaki? Ya?
Ba ni ce zan yi wannan binciken ba, kai ne za ka min wannan binciken. Yarinyar da ka kawo ta gidana Safana, ina zargin ta da mijina suna aikata wani abu. Ina so ka bi su sau da sau, ka samo min cikakkiyar hujja. Wato ka kama su ƙuru-ƙuru, ko ka ɗauko min su a waya, ko kuma ka min rikodin ɗin maganganun su. Nawa zan biya ka ka min wannan aikin?
Yankan rake. Kana jina da kyau?
Ina jin ka.
Ya kamata a ce ka yi wani tunani ka samu mana ta hanyar da za a ce mun samu ta mafita.
Ka ga bar mu. Na rantse da Allah ka san MT. To MT nake idan ka ga na zaro fitsari zan. Amma in baka ba ta ina? Kana ganin gabaki ɗaya baka ci ba baka koshi ba, to ta ina tunani zai zo? Sai ka ci ka koshi ka samu tunani, sannan ƙwaƙwalwa ka samu fresh ƙwaƙwalwa, sannan zaka iya tunani mai kyau. Amma baka ci ba kana kallon mun da ka san jika biri. Ina magana? Ai ba magana. Ai bawon bawon karatun dan kama. Ha?
Kana ina? Ba magana wani tunani ba, ni kawai na yanke mana shawara. Kaga wannan yan tsallake-tsallaken katangar da ake da yan zara wukan nan ana kawo wayannan irin wannan yaran da suke gwale mu ma mu koma na layi. Yanzu an fi samun sauƙi.
Kaga wallahi yan sanda yan antidaba suna nan suna bi lungu da lungu, sai dai ka ji kal an kare ƙorinka kamar rake.
Kai wai kai dan Allah dan annabi, kai da abin da magana abin da DPO da ka sami fa magana ta ƙare. Ana ɗan yin ɗan abin nan ya da kawai ka ga an abin nan gaba ɗaya ba
Bari in ga maka, akwai mutanen kirki a DPO wanda wallahi kofan taɓa sama za ka ba su, ba ruwansu, ba ruwansu da cin hanci da rashawa. Sai sun ci ubanka sun bi kadin yadda abu yake, wallahi baka isa ka ba su cin hanci su karɓa ba. Aiki suke na Allah da Annabi wallahi. Sai dai ka ji kana, sai dai ka ji kwam kana a kai ni inuwa, a kai ni inuwa, halin a inuwa kake.
Kana jina da kyau?
Ni ko nake jin.
Ni fa Ba wani ba zai ba in zauna ba wani labari.
Bawan karatun ɗan kama.
Yawwa. Kawai in za a yi a yi.
To kaga shikenan. Lauje, tunda dai na faɗa ka ƙi ji, yanzu abin da za a yi, ka je duk abin da za ka yi kai ka gani, bari in je wajen babata tana jira na a gida.
Da aka ji. Ok, kai yanzu an yi baran-baran. To Allah gwaran zama ɓarawo in duka zare wuka ina Muhammad Banu kai. Ni ma za ka gani na kuɗi Allah ko na sigari ba zan baka ba. Ina damun jarababban ɗan Hindu.
Kai ƙaramin abale. Ni fa gaskiya na fara yin karatun ta natsu fa. Wai a ce a rayuwar nan duk wanda yake wani shaye-shaye kawai a idan mutane ba a kallon shi a matsayin mutumin kirki. Yaushe za mu daina wannan shaye-shayen ne?
Kai, wai menene dalilin da ya sa ka faɗa haka?
Ɗazu ne farar leda ya kawo min ƙarar ɗaya daga cikinmu, wai akan yana zuwa gurin wannan yarinya Amina iyayensa. Kawai ni kuma sai na tambaye shi, to menene aibinsa? Wai kawai ɗan shaye-shaye ne. Shi ya za ya ɗan shaye-shaye dinga zuwa gurin ‘'yar uwarsa. Hakan ne yasa na zara ƙarfe na bi shi da gudu ya cika wandonsa da iska. To wai ƙaramin abala, me zai hana mu aje makamanmu ne wai?
Kai, ya kamata ka fita, ni fa talauci ne da damuwa ya sa ni nake ta wannan abubuwa. Kai a ma zan gaya ma, tunda na rasa uwata da ubana, na rasa wanda zai ban ruwan sha. Sana'an nan ta ƙarfi ma sai kana da hanya, kasuwanci kuma sai kana da jari, shi kuma karatu sai kana da wanda ya tsaya ma baya yiwuwa, ka gane? To ka gaya min yaya za a yi. Wannan ‘yar gwajarmar da muke sha, ma'ana wiwi, ita ce kawai take ɗan rage mana tension, in ba haka ba kuma ai muna cikin matsala.
Kuma fa gaskiya ka faɗa fa, shugabannin nan duk sun sace kuɗin ƙasanmu. Wai dan Allah dan Annabi yaushe ne za mu samu gyara a ƙasar nan wai, ƙaramin abale? 'Yan siyasa kullum yaudaran mu suke za su kawo mana gyara a ƙasar nan. Tun fa daga lokacin da aka samu 'yancin kai a ƙasar nan har zuwa yau babu ruwa, babu wutar lantarki fa, babu ingantaccen ilimi, ba mu da hanyoyi masu kyau saboda Allah fa, babu magani a asibiti. Gashi yau an wayi gari abinci ya fi ƙarfin talaka. Ina za mu saka ranmu ne a ƙasar nan, ƙaramin abale?
Kai, a ma bari in ma zanen watsa ki. Abin da baka gane ba, mu ba mu san muhimmancin kanmu ba. Kare da doki sai kaga sun fito wai siyasa a zaɓe su. Ka ji gajanci, mun zama kamar tantabaru da an watsa mana tsaba kawai dai mu ci, sai dai a sarrafa mu. Wannan kaga gajanci ne. Kuma sannan baya da haka ana aikata saɓon Allah a duniyan nan, ya za a yi mu ga daidai?
Ƙwarai kuwa ƙaramin abale, tun da nake tare da kai ban taɓa ji ka yi magana ta hankali ta natsuwa ba irin wannan. Ga ka dai kullum a buge kake, ashe dai ƙwaƙwalwar taka ja take.
Kai, a darma bari in tela ma, ni fa yadda nake jin kaina, ko shugabancin ƙasar nan aka bani, wallahi tallahi sai na gyara komai, komai sai yayi daidai.
Ƙwarai kuwa, amma na san za a yi gagarumin noma a ƙasar nan, amma fa na tabar wiwi.
Haba mutumina, ƙaramin na kuyalla kawai daidai za a yi ɗan baya. Ka fita ina gaya ma daidai ne.
Malam Kabiru, Malam Kabiru, kwana biyu.
Ko ina ka shiga ne?
Hai, ai ka san rayuwa ce fa yanzu sai da shiga nan ka fita ta nan.
Masha Allah. To ni na ji daɗin ganin ka. Kaga farar leda ya shiga prison.
Gaskiya ne.
Kuma ya fito yanzu. Kuma abin da ya kai shi prison yanzu da ya fito ya ninka ma irin abubuwan da yake yi.
Kai.
Gulma, sa ido, abin da babu ruwanka, duk wannan sana'ar ya ƙara ɗora wata ma akan wata. Kai kenan a ce a duniya kai baka da rayuwa sai rayuwar sa idon mutane mai suke yi. Kuma in ban da ma abinsa yanzu ya je ya shiga mu'amalar yaran nan 'yan daban nan su Alios. Yanzu in ban da farar leda ina kai ina wa'annan su Alios ɗin. 'Yan daba ne fa.
Sai su bubbuga mar wani abin a banza a wofi.
Wallahi tallahi.
Ya sa musu ido, ko me suke yi sai je kai gaba. Zance idan suna yi sai je ƙara ma abin da ba su faɗa ba, ya zo ya ce sun yi kaza. To wannan abin daidai ne?
Gaskiya ne.
Kuma ni abin da nake gani, me isa yaran nan ba za a janyo su jiki a fahimci menene suke so wanda da wanda ba sa so? Jawo su jiki zai ƙara ba da damar cewa su ma abubuwan da suke su daina.
Ai Malam Kabiru, rashin yin hakan nan ba ƙaramin matsala ba ne. Domin ya kamata a ce yaran nan a jawo su a jiki a yi masu nasiha. Ba don komai ba, saboda mu dinga tunanin gaba abin da za mu haifa. Yaran nan idan suka zo suka shiga cikinsu, su ma fa gurɓacewa za su yi. To kaga janyo su a jikin a ba su shawara su zama 'ya'ya na gari, wannan ba ƙaramin nasara ba ne.
Gaskiya ne. To ni zan duba. Kuma zan yi ƙoƙarin yin haka.
Ba matsala.
Insha Allah zan yi ƙoƙari haka. Amma dai gaskiya abubuwan da yake yi akwai damuwa.
Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala da ikon Allah.
Ai, Wanta ruwa kika ɗebo ne haka?
Baya ya je ya aje
Me ke faruwa?
To ya na iya. Kwana biyu muna fama da matsalan ruwa ne ga baki ɗaya, kuma ga rijiyarmu ya kafe. Kan mu samu ruwa fa mun je can ƙarshen layin can fa muke samun ruwa.
Kina ji, gaskiya gaskiya ni ba na son ki ringa wahala haka. Ki ba ni da Allah ruwan nan jin kai miki.
Haba ƙaramin abale, ka san fa daga nan zuwa gidanmu akwai tazara da yawa.
Allah ki bari. O matsayin ki ya wuce haka a guri na, ki bani kawai mu tutsa can gida faka baka ban nan. Omo.
Haba ƙaramin abale, kai har yanzu wai ba za ka tuba daga wannan rayuwar zuƙe-zuƙen ba? Haba.
Kada Allah ba ka san me yake faruwa ba ne.
Wai menene yake faruwa? To ka gaya min mana, kana ta wani me yake faruwa?
Ka san me ya faru? Ina yarinyar nan Binta. Ka san Mariya ta ce. To na je ina same ta ƙofar gidansu, kawai na ga gayan nan. Wannan farar leda. Kawai ya zo ya tsaya ɗan bwara uba. To ni ban ka san me ban mamaki? Yana tsaya gayan gaba ɗaya sa idan sa ya mai yawa. To abin da na mai kawai na zuge zabgegiyan ƙarfe na, ka gane? Kawai na zuge mai shi. Ina zuge mai shi na ga ya tafi solo. Kawai na benda da shi na ɗage. Ka gane?
Wato na fuskanci cewa wannan farar leda in dai har ba mu yi maganin shi ba, to shi yana ɗauko hanyar da zai yi maganin mu a garin nan. To kaga ko har gwamnati ma ta kasa maganin shi, tunda har kurkuku fa aka kai shi amma bai fasa wannan halin nasa ba fa.
O oke. To yanzu ta yaya za mu yi maganin farar leda? Gaya mun.
Kana ji ƙaramin abale? Ai kawai kidnapping ɗinsa za mu yi, mu ba kuɗi za mu ce a bamu ba, mu je can mu ɓoye shi a bayan gari. Mu kai shi kangon nan mu ɓoye shi inda ba a shiga. Kullum da safe mu ba shi farau-farau ba siga, da rana mu ba shi garin kwaki empty ba ƙuli ba shuga. Sai ya yi sati 2 a haka sannan mu masa gargaɗin ya fita daga sabganmu.
Good. Hakan ya yi. Da wannan za mu ɗana mai tarko. Ai ƙaramin na kuyalla ne ba mutum. Mu gicciya shi gefe, normal ne mutum.
Ko yau aka daina sani fim, ba zan yi da na sani ba. Saboda ina da kuɗin da zan yi wa kaina duk wani abin da nake buƙata.
Ke Safiya, dakata.
Wani sabon shiri mai taken Asana a Fasta. Menene labarin cikinsa ne?
Wata yaushe za ki hankali?
Ban da hauka, ki zo ki saka hotuna a gaba kina kallo har kina kwaikwaya abin da suke yi.
Wani abu ne na sa kaina, kuma in Allah ya da sai na cimma burina.
Intishal Multimedia ke gabatar da zuwansa saboda kallo na masu sanyi.
Yanzu in har na da ka sa min zobe, shi ke na buƙatar ka ta biya?
Buƙatar ta ta biya.
Kai ina!
A Sani a Fasta.
Har yaushe muka san cewa saurayi ya ɗauki zobe ya kama hannun budurwa zai saka mata?
Ki ji ɗan iska ɗan asara.
Alamomi ne daban-daban suke fitowar kallo na zuwanta.
Kamar da zuciya ta take so a sa na fim ɗin sa a sa na a hosta. Wani lokaci idan na ji na zurfafa akan kwaɗayin abu, sai in gaji ko bacci nake yi zan farka akan mafarkin da nake yi.
Dan Allah ku sani a hosta, dan Allah ku sata a hosta, dan Allah ku sani a hosta, dan Allah ku sata a hosta. Farin kudirin da ke a gare ni na san harkar fim dan ta riƙe ni. Mutan ƙauyen mu sun ka tsane ni, kullum tsokanar su gare ni a sani a fim a sani a hosta. Dan Allah ku sata a
Sai an sa ki a fim kuma a sa ki a hosta.
Ni kuma dan na huta takaici na tashi na je tashar motoci a kai ni Kano gari na karamci. Darakta ce masu mutunci kusa na a fim kusa na a hosta. Dan Allah kusa ta a hosta. Daraktoci na roƙe ku ni dai ba kowa ce gunku na zo ne ina neman ku. Babban buri na a gare ku kusa na a fim kusa na a hosta.
A Sani a Fasta.
Dan Allah ina son ka sani a fim, ni ma ka sani a hosta.
Koma gida ki nemi izinin iyayenki. Idan sun yadda zan sake a fim kuma zan sake a posta.
Shiryawa Rabi Zakin, labari tsarawa da ba da umarnin shirin Nura Mustapha Waye.
Idan na rabu da ita, mu biyu ne kaɗai muka yi asara. Amma mutanen da suke so in zama shugabansu sun fi 100,000.
A Sani a Fasta.
Wallahi asiri aka mu. Farau aka masa tsakanin daraktocina da produsoci na. Har fans ina masu kirana a waya sun daina kirana.
Shirin zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare.
A Sani a Fasta.
Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na